Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Uwar jam'iyya ba a kai ta ƙara kotu, in fact ba a kai jam'iyya ƙara kotu.
Akwai ƙungiyoyi na bige, na ƙwange, na coge, na shan kai, ƙungiyoyi na faɗin irin wannan ƙungiyar ta wato ainihin Gawuna Hascom.
Kifi yana ganin ka mai koma, amma dai sun tafi. Bye bye Abba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Daga farkon wannan mako dai babban labari bai wuce yadda sojojin ƙasar nan suka jefa bam a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna ba, wanda ya yi sanadiyar rasa rayuka tare da jikkata wasu al'umma da dama. Batu ne dai da yake ci gaba da samun kiraye-kiraye daga ɓangarori daban-daban wajen gudanar da bincike tare da hukunta waɗanda aka samu da laifi wajen aikata wancan batu. Hatta a wannan rana ma dai ƙungiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'a sarrafa kuɗaɗen gwamnati PIDAC, haɗin gwiwa da cibiyar nan ta DAC mai fafutukar wanzar da demokaradiyya, sun gudanar da wani taron manema labarai wanda a ciki ƙungiyoyin suka amince da wasu shawarwari da suka baiwa gwamnatin tarayya da ma majalisar dokokin ƙasa.
Wannan taron namu ya cimma matsaya kamar haka. Na ɗaya, muna ba wa ita majalisar tarayya shawara ta dakatar da aikin da take na kasafin, ta mayar wa shugaban ƙasa ya tabbatar shi kuma ya shigar da kuɗaɗen haƙƙin diyar waɗannan rayukan al'umma da aka rasa a jihar Kaduna. Abu na biyu, wajibi ne majalisar tarayya tana kammala aikin kasafin kuɗin nan ta zo ta gudanar da bincike akan wannan abin da ya faru, kuma a aiwatar da wannan abin layi, a ba wa 'yan jaridu dama su shiga, kuma idan aka kammala binciken a wallafa shi al'ummar Najeriya su san suwaye suke da laifi. Ɓangaren shugaban ƙasa kuma muna ba da shawarar cewa na farko ya dakatar da shugaban hafsan sojojin da wannan abin ya faru a ƙarƙashinsa da dukkanin wani jami'in soja da yake da ruwa akan wannan abin. Idan aka kammala bincike aka same su da laifi, to dole ne shari'a ta yi aiki a kansu. Daɗin daɗawa, muna ba wa shugaban ƙasar Najeriya shawara duk inda yake a duniya ya katsa duk abin da yake yi, ya tafi jihar Kaduna ya jajanta musu, ya gana da iyalan mamatan da aka yi wa asarar waɗannan.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, babban daraktan ƙungiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati PIDAC. Sai dai kuma a wannan rana mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima tare da rakiyar ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar, haɗi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun kai ziyara wannan gari tare da yin jaje ga waɗanda wancan ibtila'i ya afka musu. Gabanin wannan dai an jiyo gwamnatin tarayyar na cewa za ta yi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kaduna wajen biyan diyar dukkanin waɗanda wancan hari ya ritsa da su. Ko da dai cikin kalaman ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ce hakan ba zai taɓa sare wa gwamnati gwiwa ba wajen ci gaba da yakar masu tayar da ƙayar baya a dukkanin faɗin Najeriya. Kuma nan za mu jingine wannan batu, alabashi hakan ya zamto tamkar 'yar manuniya wajen gudanar da bincike tare da hukunta waɗanda aka samu da laifi, kamar yadda ƙungiyoyi da sauran ɗaiɗaikun al'umma ke kira. Yanzu kuwa bari mu dawo batun al'amuran siyasa, wanda a wannan rana jam'iyyar PDP ta buƙaci dukkanin mambobinta, musamman waɗanda suka kai jam'iyyar ƙara kotu, da su tabbata sun jingine tare da yi wa kundin tafikar da jam'iyyar biyayya. Rahotanni dai sun bayyana cewa jam'iyyar ta tsinci kanta ne cikin tsaka mai wuya tun bayan da wasu jigajiganta suka fara nuna wa shugabancin jam'iyyar yatsa tare da yakar tsarin da suka zo da shi. Idan za a tuna dai wannan ba shine karan farko ba Da jam'iyyar ke tsintar kanta cikin wannan rudani. Sa'ilin yaƙin neman zaɓe ma jam'iyyar ta haɗu da tsitsigen 'yan awaren ta biyar ƙarƙashin jagorancin ministan Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Waɗannan tsofaffin gwamnoni dai ana ganin su ne suka zamar wa jam'iyyar kadangaren bakin tulu, wanda har sai da ta kai sun taimaka wajen kai PDP makabartar tarihin siyasa a kakar zaɓen da ya gabata. Yanzu haka dai za a iya cewa jam'iyyar na neman sulhu da kanta, duba da wancan kira da kwamitin amintattun yayi ta bakin Sanata Umar Ibrahim Tsaure.
Uwar jam'iyya ba a kai ta ƙara kotu, in fact ba a kai jam'iyya ƙara kotu. Wanda duk kai jam'iyya ƙara kotu, jam'iyya ta tana hukuncin da ya kamata ta yi mashi, kuma wannan shine daidai domin yanzu muke buƙatar jam'iyya ta kuma bisa ƙahonta. Idan kai ƙarar jam'iyya ba ta jam'iyyar kake ba, ta kanka kake yi kenan. Saboda haka abun da ake shine duk wani abu da ya shahi laifuffuka ko kuma jin ba ma daidai ba, a'a, akwai matakan da jam'iyya ta ce a bi. Akwai kwamitin sasanci tun daga rumfar zaɓe har ya zuwa national, sai an bi wa'annan an kai ƙarshe.
Sanata Umar Ibrahim Tsaure kenan, guda cikin 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar PDP, yayin ganawarsa da sashin Hausa na BBC. Dama dai Bahaushe na cewa matar na tuba ba ta rasa mijin aure, wanda wala Allah hakan ce ta sanya aka jiyo jam'iyyar na haɗin gwiwa da wasu jam'iyyu da suka haɗar da jam'iyyar NNPP da SDP da jam'iyyar APM, ADC, YPP da ma jam'iyyar ZLP domin ƙulla ƙawance alabashi a fafa ta zazzafar hamayya ga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Yayin gudanar da wancan taro dai an jiyo shugaban riƙon jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Umar Iliya Damagum na cewa haɗewar za ta kawo hamayya mai ƙarfi ta yadda gwamnatin Najeriya hankalinta zai koma ga hidimtawa al'umma. To amma gabanin nan a nan Kano dai yanzu haka jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP na ci gaba da nuna wa juna yatsa tare da sauraron abin da kaje ya zo a hukuncin kotun koli. To amma duk da wannan batu, a wannan rana gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya naɗa Abdullahi Musa a matsayin sakataren gwamnatin Kano na wucin gadi. Kazalika cikin wancan naɗi da ya samu sa hannun daraktan yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya kuma ce gwamnan ya naɗa Hajiya Ayin Jafaru Fage a matsayin mai ba da shawara kan harkokin yaɗa an gizon gwamnatin Kano. Sai dai kuma wannan naɗi na zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC da ke zaman 'yar hamayya a Kano ke cewa wannan fatan kar wani shure-shure ne da baya hana mutuwa a siyasa, kamar yadda tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke waɗannan kalamai.
Alama ce ta cewa Abba sun tafi, sun tabbatar sun tafi, suna jin kunya waɗanda suke ganin nasu ne su ne musu abubuwa ba su ba su komai ba, bari su naɗa su alabashi ko kuɗin wata 3 su ba su. Alamar tafiya ce. Na biyu, kamar inda ka sani ko a jiya bayan an rufe akawun mun samu labarin an ɗauki miliyan 500 500 so 10, kusan biliyan 5 daga kuɗin rabanu. To muna gargaɗi da wannan banki na Sterling da kuma inda aka ɗebi waɗannan kuɗi, kamar inda muke faɗa za a bincika kuma a gaya wa mutanen Kano ga abin da ya faru. Sannan duk da sun riga sun firgita sun tafi, mun samu labarin gidan gwamnati ana ɗiban firij har katifa, ana ɗeba-ɗeban kayayyaki, abin da ya babu daɗi, Allah ya kiyaye. Amma dai abin da muke so mu gaya mutane waɗanda kuma suke cewar wai yau aka saurara shari'a ba hauka bace, a jira a gaggama komai, ita za ta sa rana kuma za a yi, za a yanke hukunci kuma Gawuna da Garo za su samu in Allah ya yarda. Wannan shine abin da nake so in sanar da al'umma cewar su fa yanzu ɗiban kayayyaki suke yi da naɗe-naɗe waɗanda suke ganin cewa za a sa a yi mutum albashin wata 3 ko 4 ko 5 an sallame shi, ita ake yi, suna ta yaudaran magoya baya. To sauran matasa da mata su ma a yi maza a zo a ba su kuɗi. Ni bana bakin cikin a taimaki matasan su, amma dai abin da nake faɗa a ba a hankali, kifi yana ganin ka mai jakkoma. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice, amma dai sun tafi, bye bye Abba.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, jigo a tafiyar APC jihar Kano. Wala Allah kuma irin waɗannan kalamai ya sanya aka jiyo ƙungiyar nan ta APC Media Forum na wani gargaɗi ga dukkanin masu tsayuwar kan katanga a jam'iyyar ta APC, kamar yadda za a ji ta bakin tsohon SA Abdullahi Gwazaye.
A madadin ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano, muna jan hankalin waɗansu mutane da suke yunkurin cin mutuncin Honorable Ahmad S. Arwa. Duk wanda zai ci mutuncin Ahmad S Aruwa da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ko Rabi'u Suleiman Bichi ko Ibrahim Zakar Sarina, kamar yana cin mutuncin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne da ko Honorable Murtala Garo Komanda, kuma yana cin mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin duk bakin jini da suka ɗauka daga 'yan Kwankwasiya saboda suna kare waɗannan shugabanni namu ne. Don haka kifi na ganin ka mai jar koma. Duk wani abu da za ku zo da shi na cin mutunci, ba ku fi mu ilimi ba, ba ku fi mu ƙwarewa ba, ba ku fi mu basira ba. Kuma idan mutum ya lura da irin kalamai na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, gwamna mai jiran gado, lokacin da ya samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara, ya ce gwamnatinsa zai ja layi, ba zai yi gilli ba, babu cin mutunci, zai dawo da martaba kasuwancin jihar Kano. Wannan ya sa nutsuwa da salama a zukatan al'ummar jihar Kano. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, ya ƙarfafa wa 'yan jam'iyyar APC gwiwa cewa za mu samu nasara a kotun Supreme Court kamar yadda muka samu nasara a sauran kotuttuka da suka gabata, duba da irin managartan hujjoji da muke da su. Wannan shine kalamai na shugabanni masu daraja. Idan kuka kalli wannan kaidi da fatan alkaba'i da 'yan Kwankwasiya suke mana, duk fatan da suke mana yau su ne suke fadawa ciki, su suke tsintar kansa a ciki. Don haka in zaka haƙa ramin mugunta, ka haƙa shi gajere. Wannan ya ishi ɗan adam ya zama darasi a gurinsa. Ya kamata masu yunƙurin cin mutuncin Ahmad S Aruwa su saurara, su yi tunani, domin ƙungiyar APC Media Forum ba za ta zuba ido akan wannan.
Sai dai kuma tsohon SA Abdullahi Gwazaye na furta hakan ne a gabar da ake ci gaba da samun 'yan fancale da ke adawa da tsarin APC tare da mara baya ga tafiyar jam'iyyar NNPP, kuma cikinsu akwai matashi Badamasi Ɗorayi na jam'iyyar ta APC.
Duk mutumin da ya san ya biyo mu a cikin wannan layin na APC, wanda muna cikin jam'iyyar APC, muka yadda da gudunmuwar da Abba Kabir Yusuf yake bayarwa a jihar Kano, to kar ku ja baya. Muna tabbatar muku da cewa har gobe muna nan akan bakanmu, da yaddar Allah ba za a rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna ba. Shine abin da ba kwa so mu faɗa. Duk mutumin da yake cewa za su zo su ɗau mataki akan kaza, su zo su ɗau mataki akan kaza, ina tabbatar maka da cewa da yaddar Allah sai ka fi kowa shan wahala a tsarin da Nasiru Yusuf Gawuna, saboda muna tabbatar muku da cewa da izinin Allah Gawuna babu shi babu mulki. Abba Kabir Yusuf shi muka sa a gaba.
Gabanin nan Badamasi ka ce wai ka koma jami'ar
Muna ga 'yan cikin jam'iyyar NPP, ba ma kare Abba Kabir Yusuf dan wani kwamishina. Wannan aqidan mu ce ta ra'ayin mu. Duk mutumin da ya sauka daga layi, ga mu gashi. Muna tabbatar muku da cewa da yaddar Allah da ikon Allah Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano. Wai ka ji wai dan jam'iyyar mu ta APC, wai ku zo kuna magana cewa Abba Kabir Yusuf ya raba kayan abinci, an ɓoye kayan abinci. Zargi mafi ƙarfi fa shine a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka kake kunan ɗinki, in aka nemi kayan nan aka rasa. Muna tabbatar muku da cewa da yaddar Allah da ikon Allah ba ku isa kun ga bayan Abba Kabir Yusuf ba, sai dai ga bayan ku. Kuma muna tabbatar muku da cewa duk mutumin da ya ƙara cewa zai kori wani daga jam'iyyar APC, billahi azimu mun kore shi daga wannan rana. Kuma muna ƙara kiran al'umma, musamman Abba Lata Sukunta, yanda ya shiga ya fita yake tallaba a harkar Abba Kabir Yusuf. Muna nan akan bakanmu, babu gudu babu ja da baya. Duk mutumin da ya shirya mun shirya, kai in ba ku shirya ba, ga mu ga ku a siyasance.
Badamasi Ɗorayi kenan, ɗan jam'iyyar APC da ke mara baya ga jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Kuma wala Allah irinsu ne baban nan kira Alkantara ke cewa ya zama wajibi su ɗauki mataki a kansu tun da dai Gawuna iskamin.
Da izinin Allah ko ya tafi hutu, kai mu 'yan jihar Kano ma ba mu yadda da maganar wannan hutun ba. Mu 'yan kasuwar jihar Kano an zo muna kasuwa an ce mu ba da 500 500 za a ba mu receipt, wai gwamnati za ta san da zaman mu a kasuwa. Gashi kuma ana magana za a tafi hutu. To mu ba mu yadda da wannan maganar hutun ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da kuka jefi da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje kuma ya faru gare ku. Gashi an samu abincin rage raɗaɗi a gwamnatin Kano ta yanzu ta Abba Kabir Yusuf, bisa zargi an kama kayan abincin jama'a an ɓoye. Kun ce Ganduje ya ɓoye abincin corona. Gwamnatin Ganduje kun ce ta yi zanga-zanga, kuma kun yi zanga-zanga. Gwamnatin Ganduje kun ce ta sa iyalinta. Yanzu bisa zargi waye fentin wannan gadan na ta Ƙofar Nasarawa? Bisa zargi wane ne ya fentin Hasiya Bayero? Bisa zargi wane ne ya kwangila fitar da yaran nan? Duk ana maganar bisa zargi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ba mu yadda da wannan hutu ba, ba mu sahale ba. Muna da hakki mu yan jihar Kano, yan kasuwar Sabon Gari. Mun zo muna zaune an ce mu ba da 500 za mu a ba mu receipt, gwamnati ta san da zaman mu, za a ba mu jari. To mu ba mu yadda ba. Ku kuma yan hassada da kuke gunaguni, ai ba Alhaji Rufa'i Raja Alkantara ba ne ya je ya tabbatar da Dr. Harbo masanin lissafi ne. Za ku zo kuna wani surutai a social media. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara ciwon ido ne sai haƙuri. Da yaddar Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano. Da izinin Allah muna nan a jihar Kano, sai an zo an gina jihar Kano. Babu wanda muke tsoro a jihar Kano. Mu 'yan kasuwar jihar.
Kano ne a da mana da 500 500 ɗinmu da aka turo bisa zargi kwamishinan kasuwanci ya turo, aka zo aka ce za a ba mu jari. Ba ma buƙatar jarin, a zo a ba mu. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna in ya zo zai ba mu. Ku kuma 'yan APC kankana, 'yan APC kayan gwari, da izinin Allah sai an kore ku. Muna bayan Ahmad S Aruwa, da yardar Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano, za a gina al'umma a jihar Kano.
Baban nan kira Alkantara kenan, matashi a tsarin jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu ɗauki martanin gwamnatin Kano kan sha'anin kulle asusu da wata takarda ke nuni da cewa wata kotu ta bayar da umarni. Amma yanzu bari mu leƙa tsakar gidan siyasar Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda a wannan rana AA Zauren ya bayar da tallafin naira 500,000 ga makarantar nan ta Ta'alimu wata Hafizul Qur'an da ke ƙaramar hukumar Kumbotso Tsallaken Diga, ta hannun mai magana da yawunsa Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadu.
Bisa wakilci da jagoranci na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, irin yadda yake tallafa ma makarantun Islamiyya da makarantun tsangayu da kuma irin hidimarsa ga al'umma da addini, wannan ta sa muka sami gayyata ga wannan makaranta ta Ta'alimu da ke nan karamar hukumar Kumbotso Tsallaken Diga, inda muka halarci wannan sauka a wannan rana ta Asabar ta gabata, wanda mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya tabbatar da cewar in ba su tallafi na naira 500,000, wanda a wannan guri aka ƙaddamar da kalanda, kuma muka kafewa muka si wannan kwafin kalandar akan wannan kuɗi naira 500,000 da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya bayar. A yau ranar Laraba ina ƙoƙarin tabbatar da wannan gudunmawa ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ga shugaban wannan makaranta, Malam Kabiru Usman, wanda zai karɓi wannan kuɗi a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi zan miƙa masa wannan kuɗi naira 500,000, gudunmawa ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Fatan Allah ya saka mashi da alkhairi.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadi kenan, mai magana da yawun Honorable AA Zaura, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai shugaban makarantar Malam Kabiru Usman ya yi jawabin godiya.
Allah taimaki mai girma AA Zaura, muna godiya da wannan hidima da muke ji ake wa al'umma, mu ma gashi Allah ya kawo mana ita. Ta zo ta same mu, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙaro abin da kake nema, Allah biya ma bukatunka na alheri. Allah raba ka da hajiya lafiya. Allah Ubangiji abin da kai mana Allah ya saka ma da alheri. Mu ma wannan makaranta da aka taimaka mana da wannan gudunmawa na naira 500,000 da aka yi mana alƙawari, gashi Man Ɗahir ya kawo mana. Shi ma Man Ɗahir Allah ya saka mana da alheri, Allah biya masa buƙata, ka ƙara riƙe shi damdam, Allah Ubangiji ya biya masa bukatunsa, Allah ya kawo ci gaba a cikin al'amuran ku gaba ɗaya. Wannan alheri da kake ta faman yi muke ta jin sa a unguwanni daban-daban, mu ma gashi Allah ya kawo mana shi. Sai da haka Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Nan da kwana 4 da kai mana alƙawari, yau gashi Allah Ubangiji ya cika ya kawo mun samu. Mun gode, Allah ya saka mana da alheri. Man Ɗahir da yake taimaka maka, Allah Ubangiji ya biya masa bukatunsa, ya ɗaukaka shi, ya bar ku tare da shi. Wannan abu da aka yi mana muna fatan alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Malam Kabiru Usman kenan yayin karɓar tallafin naira 500,000 ga makarantar ta Alimu Tsallaken Diga da Honorable AA Zaura ya bayar. Daga yankin Kano ta Kudu kuwa matashi Salisu Ado Kwada ya shigo da ya ba wa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila tare da faɗin kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu a wannan yanki.
Amfanin wakilci dama ya amura. Wancan tsohon sanata da izo wakilce mu yau shekara 16 a Kano ta Kudu, mu al'ummar Kano ta Kudu na farko muna buƙatar ruwan sha, ba mu samu ruwan sha ba, muna buƙatar titi a local government 16 na Kano ta Kudu, sannan muna buƙatar makarantu a local government 16, ba inda izo yi mana makaranta, sannan muna buƙatar asibitai a zuwa ƙara mana ɗakunan bala marasa lafiya da wannan za dinga Kano ta Kudu ba mu samu ba, sannan muna neman izo ya ɗebi ɗalibai ya nuna musu kai su je don su karatu domin kowa ya samu ci gaban abin da yake nema a rayuwarsa, ba mu samu ba, sannan muna neman wannan bawan Allah ya zo ya taimake mu ɓangaren titi a local government 16 na Kano ta Kudu bai zo ya mana ba, sannan muna so ya zo ya mana empowerment ɗin babura, ya zo ya ba mu keken ɗinki, ya mana injin markaɗe, ya ba mu dukkan wannan, bai samu ba. Amma ga zuwan zababben sanata, waliyan sanata, dubu jiran mutum ɗaya, mai girma zababben sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, uban mara uba mai uban ma kai ne ubansa, yau gashi wata 5 ta fi ƙarfin shekara 16 a Kano ta Kudu. Kai babu ku ji wannan bawan Allah fa illolin da iwa al'ummar Kano ta Kudu, wallahi sai kun tausaya al'ummar Kano ta Kudu. Wannan karɓa fa karɓar kujera bace ta Kano ta Kudu nan da izo iwa kirce mu, sai aiki a gaban riga, ka zo ka sa babban riga ka dinga yawo a lokacin ka ce baka sayar rago ranar layya, a wannan karan ragon ne babu ne ko lokacin layya ne kure ka sai ragon ya akai ka haɗu da mai girma zaɓe sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya maka karan da bai ka taɓa masa ba a rayuwa. Mai girma.
Zaɓaɓɓe sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya kada kai a local government 16, ƙuri'an ma da aka samu ya isa ba za ta musulunci ba, ya isa wani sanatan ici zaɓe da ita. Mai girma zaɓe sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, mu al'ummar Kano ta Kudu wallahi a wannan karan bacci muke hadda mun shari, babu abun da idame mu sakamakon wakilcin ka yayi, mun ji daɗi a kuma mu al'ummar Kano ta Kudu. Dan da ana samun wakilci kamar irin naka, mu al'ummar Kano ta Kudu babba da yaro, mata da maza, da tuni kowa ya samu aikin yi. Mai girma zaɓe sanata Abdurrahman, yau ga da karuwanka mutum nawa ka ɗiba a local government 16 ka ba su aikin yi, sannan ka taimake su. Mutum nawa ka ɗiba ɓangaren karatu ka tura su domin su je su karatu. Kai shi wannan bawan Allah wa daban yake a cikin sanatocin nan. Kai in kana karatun ma ga kuma duk watan duniya kayan aiki ina sauka a makaranta. To me zai dame kana ɗan talaka? Zaka ci zaka sha, za a baka kayan aiki na sauka duk watan duniya. Mai girma zaɓe sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, Allah ya ji kan magabatanka. Mu al'ummar Kano ta Kudu da muna samun irin wannan, billahi lazi la ilaha illa huwa, da ba za mu zo muna shan wuya haka a rayuwar mu ba.
Salisu Ado Kwaɗa kenan, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. A wannan yanki dai har ila yau shi ma matashi a Waisu Garba Bacha ya shigo da ya ba wa wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Bisa abin arziki kuma abin alkhairi da ita so ya same mu a wannan mazaɓa tamu. Wannan ba wani abu ne ba face gagarumin aiki da ɗan majalisar tarayya wakiltar wannan yanki na ranar Kibiya da Bunkure ya ɗauko yake mana na hanya da ta tashi daga cikin garin Kibiya zuwa garin Nariya ta wuce zuwa Baca, wanda muna saka yin Allah yadda wannan hanya za ta wuce har zuwa unguwar Limar da yarda Allah. Wannan hanya muna da yaƙini ɗan majalisa yadda muka san shi nagartacce, muka san shi da yin abubuwa masu inganci, muka san shi kuma da yin abubuwa da za su taimaki al'umma sa. Wannan aikin hanya yadda yake tafiya a daidai wannan lokaci, muna fatan Allah yadda za a gama cikin inganci kuma za a yi mana shi mai inganci kamar yadda aka fara shi. Babu shakka muna amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ma matsayin mu na matasa da suka fito daga wannan mazaɓa, a matsayin mu da wanda muka yi gwagwarmaya wajen ganin mun kafa wannan gwamnati, kuma bai manta da mu ba, iya tuna da mu ya dawo domin cika alƙawari da ya ɗaukan mana na cewa zai yi mana irin waɗannan ayyuka, wanda ba wannan ne ma alƙawari kaɗai da ya mana ba. Muna da yaƙini yadda ya cika waɗansu alƙawarukan kuma yake mana wannan, shi ma wannan aikin hanya Allah yadda zai inganta. Tabbas babu shakka na majalisa ya taimaka mana matuƙa domin wannan hanya hanya ce wacce take da matuƙar muhimmanci a gurin dukkan al'ummar da suke cikin wannan gari da ma wannan yanki baki ɗaya, domin muna amfani da wannan hanya wajen fitar da dukkan amfanin gonarmu, muna amfani da wannan hanya wajen tafiye-tafiye.
A Waisu Garba Bacha kenan, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. NNPP da ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke zaman hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ke ƙalubalantar salon kamun ludayin jagoranta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ni abin da nake so in gaya wa Kwankwaso da Kwankwasiya cewa a baya tun daga 1999 zuwa 2011 damar da ka samu ta gwamna na farko da gwamna na biyu, kayi duk abin da za ka yi, kayi sharafin da za ka yi wajen yin abin da ka ga dama a mulki. Na farko kayi wa Gali na Abba kutun kutun ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa na wannan lokaci Obasanjo, bisa manufarsu ta ƙoƙarin Gali na Abba kai ya dawo saboda zai takura wa watakil gwamnatin tarayya a wannan lokaci. Aka yi amfani da matsayinka na gwamnan jihar Kano, Gali na Abba bai dawo ba a matsayinsa na sifika, abin alfahari a gurin jihar Kano. Sifika ta samu sifika mai gaskiya, mai ƙoƙari, mai zil a wannan lokacin. Kai abin da kai Gali na Abba bai dawo ba, wanda wannan ta haifar wa da jihar Kano cima baya da ka haifar da matsala. Bayan wannan aka zo kuɗin local government, ka haɗe kuɗin local government treasury gaba ɗaya. Al'ummar jihar Kano suna amfana da local government. Idan an ba da kuɗi a local government, mutane suna zuwa su amfana, arziki yana yawaita. Wannan lokacin ka tattare kuɗin nan gaba ɗaya, ka shigo da wani tsari wanda ya kassara tsarin local government, ya mai da local government kango. Bayan wannan ka zo mai girma Musa Gwadabe, shi ma a lokacinsa kai abin da ka ga dama, yana minista a wannan lokaci, lokacin Obasanjo, shi ma kai yadda duk za ka yi sai da mai girma Musa Gwadabe aka sauke shi da kan wannan kujera. Kai abin da kai wannan abubuwan duk da kai wanda ci gaban jihar Kano da al'ummar jihar Kano saboda buƙatar ka, kai abin da kai bisa zargi. Irin wannan abubuwan su ne suke biyo ka. Ina tabbatar maka idan wannan abin ya zama alkhairi da kai wa jihar Kano da al'ummar jihar Kano, shi kake gani a yanzu. Idan kuma wannan abin ba alkhairi ba ne, sharri ne kai, ina tabbatar maka shi kake gani. Ina tabbatar maka a irin abubuwan da kai wanda ka kawo wa jihar Kano cima baya, a irin manufa irin taka, ba manufa ce ta alkhairi ga jihar Kano ba. Kwankwasiya ba ta da alkhairi ga jihar Kano. Ga irin manufan nan ka zo ka nuna wa mutanen 'yan kasuwar jihar Kano, ka zo da gilli, ka rushe wa mutane shaguna, ka rushe wa mutane gidaje, ka yi abin da ka ga dama da gwamnatin da kake ganin ka gaba. To mu abin da muke cewa shine yanzu ka gama naka, saura na al'ummar jihar Kano, saura abin da Allah zai wallafa a abin da
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, babban hadimi a gidan siyasar Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Sai dai kuma tuni mabiya APC ke cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri Domin gudun yin kitso da kwarkwata, musamman idan buƙata ta biya, kamar yadda matashi Adda'ullahi Baba News ke waɗannan kalamai.
Ina sake jan hankalin mai girma Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban Yahaya Numbabi, wanda yanzu Numbabi ta yi ribas ta da'o numba ɗai. A matsayinka na gwamnan jihar Kano, nan da 'yan kwanaki kaɗan yadda Allahu, mai hankali, mai ilimi, mai tsoron Allah, mai zuciya da babu munafunci, da al'umma, malamai, ulama'u suke yi ma addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da kai a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Yau Allah ya yarda, Allah ya anshi addu'a da talakawan jihar Kano. Yau Dr. Nasiru Isu Gawuna kai ne gwamnan jihar Kano. Albarkacin girman Alkur'ani an yi an gama, rantsuwa kaɗai muke jira. Akwai ƙungiyoyi na bige, na kwange, na coge, na shan kai, ƙungiyoyi na faɗin irin wannan ƙungiyar ta wato ainihin Gawuna Hascom ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Azam Mabo. Wannan shugaban wannan ƙungiyar muna zargin ya fito ya buɗe wannan ƙungiyar ne don buƙatar kansa a wajen ka, ba wai don buƙatar kanka ba, domin inda don buƙatar kanka zai wannan ƙungiyar tun lokacin da mai girma uban gidanmu, jagora mu Alhaji Dr. Abdullahi Ganduje Kadimin Islam Baba Uban Abba ya tsaye da kai takarar gwamna, tun a wannan lokaci ya kamata ya buɗe ƙungiya domin tallata manufofinka da kuma aƙidunka, amma bai buɗe wannan ƙungiya ba sai a yanzu da ya ga nasara ta zo mana, da ya ga Kano ta za ta koma sabuwa, da yake ganin cewa kai ka san halacci. To wallahi billahi lazi la ilaha illa mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, kakka yadda da wannan ƙungiyar Gawuna Hascom. Mu da muke cikin jam'iyyar nan tamu ta APC, Gandujiya, Tunubiya, Gawuniya, dole ne mu haska maka, domin mu muka tsaya muka jure wuya, muka jure daɗi, muka jure yunwa, muka jure ƙoshi. Muna magana Gawuna is coming, Gawuna is coming, Gawuna is coming, mutane su ne mana kallon mahaukata. To don haka mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, ka yi wa Allah, ka yi wa annabin Allah, ka yi wance kali da shi, ka yi fatali da shi, ka yi watsi da shi. Wannan ƙungiyar ta Gawuna Hascom, ina mai tabbatar maka Dr. Nasiru Isu Gawuna, billahi lazi la ilaha illa wa, akwai lauje a cikin naɗi. Don haka ba za mu yadda a ɗauko kura a ce za a bata nama ba. Wallahi ba za mu yadda da wani tsari ba. Muna cikin wannan jam'iyyar, muna cikin wannan gwamnati.
Adda'ullahi Baba News kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga Hajiya Ayin Jafarin Fage bisa naɗa ta mai baiwa gwamna shawara kan harkokin yada an gizon gwamnati. Kazalika muna ƙara taya murna ga Honorable ɗan kaka Husaini Bebeji, wanda shi ma gwamnan ya naɗa shi a matsayin mashawarci kan harkokin ofishin mataimakin gwamna. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.